Muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ce Allah ya ji kan malam, ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, amin. Allah ya ƙara mana baki ɗaya. Ce malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda ya haɗa kaya mai kyau da mara kyau ya siyar, amma wanda aka siyarwa da kayan ya san haɗa shi aka yi mai kyau da mara kyau, kuma ba farashin normal kaya mai kyau ya bayar ba? Wannan ba laifi. Inda hakan yake zama laifi shine ka haɗa kuma ba ka yi wa mutane bayani. An gane ko? Ka haɗa abu mai kyau da mara kyau, ka kuma rinka siyarwa da mutane a matsayin mai kyau, ba ka yi musu bayani, to wannan shine algus, shine zalunci. A hadisin Abu Huraira, wata rana annabi ya shiga kasuwar Madina, sai ya je wajen 'yan hatsi masu sai da hatsi, sai ya ga wani mai sai da hatsi ya tsira a hatsinsa a cikin kwano, irin da yadda masu hatsi suke zubawa, ko kaga an zuba a buhu, ko a zuba a ƙwarya, ko a zuba a duro, yankakken duro. Sai manzo Allah ya soka hannunsa ciki, sai can ƙasa sai ya jiyo jiƙaƙƙen abu, amma kuma sama ga busasshe wanda bai jike ba. Sai manzo Allah ya ce, kai mai hatsi, ya haka? Sai ya ce, wallahi jiya ne ruwa ya sauka, kafin mu kwashe kaya ruwa ya fara mana barna. Sai ce, to me yasa baka fito da jiƙaƙƙen sama ba, ka sa shi a ƙasa? Kaga laifin kenan ko? Saboda yanzu mutane ba za su gane na ƙasa jiƙaƙƙe ba ne, na sama shine busasshe. In ya zo kawai sai ya auna musu a haka. Sai manzo Allah ya ba da ka'ida, ya ce man gashana falaysa minna. Duk wanda ya mana algus to baya cikin mu. Cewa baya cikin mu, ma'ana yanzu ba musulmi ba ne ba, yanzu ba musulmi ba ne ba. Kalma ce wacce take da hadari ƙwarai da gaske. Yasa Sufyan ibn Uyayna yake cewa ire-iren waɗannan hadisan bana so a fassara su, a bar su a haka, sun fi kaiwa matuƙa wajen tsoratarwa. Duk wani hadisi da annabi ya ce in kai kaza baka cikin mu, ma'ana ka fita daga musulunci, ka yi ridda. Algus a kasuwanci yana mai da mutum ya zama mai kafiri, yayi ridda. Domin Qur'ani ma ya ce wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. To amma idan mutum ya haɗa wani abu mai kyau da mara kyau, kuma ya fito yana wa mutane bayani, suka sani, kuma duk da haka suke siya, to ba ruwansa. Ko da farashin mai kyau suke baka, in dai ka gaya musu, kai ka fita. Amma inda matsalar take shine baka gaya musu ba. To in baka gaya musu ba, kayi algus. A irin nan in sun siya a matsayin mai kyau, to kaga ka cuce su. Da haka dole ne a fito a yi bayani, kamar yadda manzo Allah ya faɗa hadisin Abdullahi dan Abbas: albayyani bil khiyar ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahumu fi bai'ihima, wa in katama wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Manzo Allah ya ce albayyani, mai siye da mai siyarwa, bil khiyar, suna da zabi na siyi ko su fasa. Duk mutumin da ya zo siyan kaya a wajenka, ya ɗauki kuɗi ya baka, ka miƙo masa kaya, matuƙar bai tafi ba, yana da dama ya ce na fasa, in gwa kayanka, bani kuɗi na. Malam ya tafarraka, matuƙar ba su rabu ba. Sai manzo Allah ya ce fa in sadaqa, idan suka yi wa junansu gaskiya, shi mai kaya in kayansa da aibi ya faɗi aibin, shi mai bayar da kuɗi in kuɗinsa akwai yagagge ko rabi da rabi ya fito ya nuna, shi ma kai ya cushe. To in kowa yayi wa kowa gaskiya, ya ce kaga a cikin kuɗin nan fa akwai yagaggiya, zaka karɓa? Shi ma ya ce kayan nan fa a cikinsu akwai illa kaza, zaka siya? In suka yi haka, to manzo Allah ya ce burika lahum fi bai'ihima, Allah zai sa albarka. Abun ko mara kyau ne sai an ci moriyarsa, sai an amfana, kuma sai ya daɗe bai lalace ba in mai lalacewa ne, saboda albarkar gaskiya da aka yi. An gane ko? To amma manzo Allah ya ce wa in kadhaba, in suka yi wa juna ƙarya, wa katama, suka ɓoye wa juna aibin kayansu, to muhiqat barakatu bai'ihima, sai an kwashe albarkar kasuwancin. Wannan yana jawo karyewar jari, yana jawowa koma baya a kasuwanci, yana jawowa abin da za ka yi shekara kana amfana, ka siye shi wata 2 ya lalace, saboda ka yi algus a wajen siya, ka cusa kuɗi mara kyau ka danna dan a baka kar a gani. Ko kuma an siyi kayan an baka kuɗin, ka ga gashi ka ci riba, amma ƙarshe kuɗin su zube, ƙarshe ƴan damfara su kwashe, ƙarshe ƴan yahoo su kwashe, ƙarshe ɓarayi su hauro su ɗebe, da waɗansu abubuwa makamanta haka, ƙarshe gobara ta zo ta cinye.
Duk hanyar da Allah Maɗaukakin Sarki zai bi ya lalata kuɗin, shi ya san hanyar da zai bi, sai ya ɓata dukiyar taka, sai ya lalata, saboda kayi hanyar cuwa-cuwa ko kuma hanyar abin nan harƙalla wajen neman su. Da haka mu kiyaye irin waɗannan domin samun zaman lafiya da albarkar abin da muke nema. Ya tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yace, malam, ina yi maka fatan alkhairi. Amin. Yace, dan Allah meye muhimmancin yin ƙaho? Daga ɗalibinka mai suna sai da dace sai ce nagode. To, muhimmancin ƙaho na farko dai sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya kasance yana yin ƙaho. An gane ko? Waɗanda suke da ɗan shekaru da yawa kuma suka zauna a ƙauye wasunsu ko abin nan ne, a da ana ƙaho, amma ƴan samari samari matasa yanzu ba su san me ƙaho ba. Sun an ce ƙaho irin wannan na zamani da ake yi da roba wanda ake caccaka allura ko? A'a, akwai ƙaho, asalin ƙaho, ƙahon saniya ne a wajen wanzamai ake yanke ƙasansa a gyara shi. To idan mutum bai da lafiya sai ya je wajen wanzami. To daidai inda kake rashin lafiyar ko ciwon, in buguwa ce ko jini ne ya taru, in kuma wani ciwo ne ma na jikinka, to su wanzaman sun san wajajen da ake ƙaho a jikin ɗan adam. Ba kawai ko ina ake zuwa a danna wa mutum ƙaho ai ta ja ba, a'a, ba haka ake ba. Akwai wajaje mahaɗar jijiyoyi, matattarar jini. To shi wanzamin ya sani, sai ya ɗauki wannan ƙahon sai ya ɗora a wajen, sai ya sa bakinsa ya zuƙa, ya zuƙa, ya zuƙa, yana yi yana danna iskar, in numfashinsa ya tafi sai ya sake buɗewa ya zuƙa, ya zuƙa. Wannan zuƙowar da suke yi, to jinin suke jawowa, sai jini ya zo ya taru a ƙarƙashin ƙahon. To sai a bar ƙahon a haka, jinin zai ta taruwa, ya ta taruwa, ya ta taruwa. Can idan aka ɗau wani lokaci za su zo su cire ƙahon su fincike. Idan suka fincike za ka ga wajen ya yi bororo, ya taru jini ya ciko. To sai su zo da askar su sai su rinka tsatsaga wajen, sai kaga jini yana zuba yana fita, za ka ga jinin baƙin ƙirin. To alamar cutar in ta jini ce yanzu an kwashe jinin. To sannan sai su biyo da kuma magani irin nasu wanda yake tsayar da jini, sai su barbaɗa. Wannan shine asalin ƙaho. Amma yanzu dai zamani ya zo da wasu dabaru, su ma ana kiransu da sunan ƙaho. To irin wancan ƙahon na asali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sa, hanya ce daga cikin hanyoyin neman lafiya. Annabi baya ɗaukar tsawon lokaci bai yi shi ba. Ya ce magani a cikin abu guda uku suke, daga ciki akwai ƙaho. Matukar mutum yana yawan ƙaho to zai zauna lafiya. Saboda shi ɗan adam da kuke gani, jini a jikinsa yana da wani geji da iyaka. Akwai gejin da in jini ya wuce a jikin ɗan adam, a madadin lafiya cutarwa yake. Sannan akwai cututtukan da a jini suke kwantawa, matuƙar ba ta hanyar wannan fitar da jinin ba, to mutum zai zauna da cutar da in ba ya wasa ba sai ta kashe shi wata rana. An gane ko? To da haka manzo Allah yakan yi irin waɗannan dan neman lafiya. Kuma ya ce neman lafiya a cikin abu uku ake yi: shan zuma, an gane ko, da ƙaho, sannan kuma da lalas ko sakiya. Shine wata dabara ce ita ma ta likitocin da, idan mutum bayi da lafiya a sa ƙarfe a wuta yayi ja, yayi ja, yayi ja. Shi ma ba ko ina ake ɗonawa ba, ilimi ne. Yawa su masanan sun san inda suke soka a jikin ɗan adam. Idan ciwo yaki ci yaki cinyewa, sai a ce to ai masa sakiya. To sai a sa ƙarfe a wuta yayi ja, yayi ja, sai a daidaici wani waje a jikinka sai a soka. To insha Allah wannan shine ƙarshen magani a wajen mutanen da. In aka yi maka wannan baka warke ba ta hanyar magani dai na likitanci, to an ƙure, sai dai kuma a haƙura. Suna cewa akirud dawa'i alkayyu, ƙarshen magani a ƙarshen cuta shine a yi mata lalas, ko ƙarshen magani shine a kai ga yin lalas, magana ta ƙare. Da haka manzo Allah yana yin ƙaho, kaga ko ƙarshen muhimmanci ya ƙare in an ce annabi yana yi. Sannan hanya ce daga cikin hanyoyin neman lafiya, hanya ce daga cikin hanyoyin neman lafiya. A yanzu idan mutum ba zai yi ƙaho ba, akwai hanyoyi da yawa wanda zamani ya zo da su na lafiya. Gwajin jini lokaci bayan lokaci, a rinka gane cututtukan da suke shiga jini baka da su, in kana da su a baka treatment. An gane ko? To haka nan kuma kyautar jini. Kyautar jini da kuke gani, a je asibiti in kana da lafiyayyen jini kawai ka je ka ce a ɗiba a ajiye don marasa lafiya, kai ma kai ne farkon wanda ka fara taimakon kanka, ka sama wa kanka lafiya.
Amma akwai da yawan mutanen da yawan jini ne a jikinsu yake kashe su. Wani zaka ji an ce jinin ya masa kaɗan, amma da yawan mutane kuma yawan jinin yana cutar da su. Shi yasa manzo Allah yakan yi ƙaho ne dan rage jini da kuma rage cututtukan da ke cikin jini, tare da fashi annabi lafiyayye ne ciki da waje, amma yana yin haka ne dan yayi me? Dan ya koyar da mu mu rinƙa yi. Kuma wannan yake nuna maka shi kiwon lafiya ba sai baka da lafiya ba, ko kana da lafiya to ka rinƙa kiwatan lafiyarka. Saɓanin al'ummar Hausa Fulani, su ne wanda idan ka ga mutum ya je asibiti ko ya je neman magani, to ba shi da me? Ba shi da lafiya. Amma shi a wajensa in dai kana tafiya to lafiyar kalau. Amma duk al'ummar da ta ci gaba ba haka take ba. Duk bayan wata 3 kana zuwa ka yi me? Kai medical check up, medical check up, a bincika jikinka, a bincika kwakwalwarka, a bincika komai. Saboda ita cuta da kuke gani kiwonta ake a jiki, kiwonta ake a jiki. To wata cutar idan yau ta shiga jikinka bata riga ta yi ƙarfi ta kama jikinka ba, yana da sauƙi a kashe ta. Amma in ka bari sai da ta yi ƙarfi har ta nuna, don an je asibiti sai a ce ai abin ina da ka zo kafin haka da za a iya, amma yanzu baka da yadda ka iya. Musamman yanzu ciwon da ake fama da shi na zamani, ciwon kansa, wanda kansa shiga jiki take yi, tana shiga jiki, tana yaɗo, tana kaza, tana kaza. To zaka ga da yawan mutane sai kansa ta gama cinye su sai a gane, sai a ruga a tafi Indiya ko ta ƙasa, sai ka je sai ce wallahi da kun zo kafin yanzu da za mu iya, amma yanzu ba abin da za mu iya maka, saboda yanzu ta riga ta shiga jikinka ko ina da ina ita ce, ba za a iya yaɗe ta ba. So da haka dai in muna da dama mu rinka zuwa muna kiwon lafiyar mu, lokaci bayan lokaci ka rinka zuwa ana duba lafiyarka. Bahaushe ya ce rigakafi ya fi magani. Laraba suka ce alwiqayatu aula min al-ilaj. Mai tambaya ta ƙarshe ce malam assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum assalam wa rahmatullah. Ce malam, wata baiwar Allah ta yi wa Allah alƙawarin za ta rinka yin azumi irin na Annabi Dawud. Ma'ana yau ta yi, gobe ta sha, jibi ta yi, gata ta sha. Sai ce in ba ta da lafiya ba ta yi azumin ba, in ta samu lafiya ramawa za ta yi ko ciyarwa za ta yi? To nan wannan amsar ba za a same ta ba sai an koma wajen ta an sake tambayar ta. Shin a alƙawarin da ta yi wa Allah ta ce ko ba ta da lafiya sai ta yi? Idan har ko ba ta da lafiya ta ce sai ta yi, to a nan ne kaga inda ta yi rashin lafiya ba ta yi ba, to ta karya alƙawari. To a nan kuma dole sai ta zo ta rama azumi. Sai dai in ba za ta iya ramawa ba sai ta yi me? Sai ta ciyar. Amma in dai za ta iya ramawa kuma a wajen alƙawarin ta ce ko ba ni da lafiya sai na yi, to ya kama ta. Amma in kawai ca ta yi zan rinka azumin Annabi Dawud, to in ba ta da lafiya ba za ta yi ba. Domin Allah baya ɗora mutum abin da me ba zai iya ba. Da haka a lokacin da ba ta da lafiya wannan alƙawari bai hauta ba. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.